Assalamu alaikum masu dakon, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Ina Mafita da muke gabatar muku shi daga YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. To, barkamu da sake saduwa again. Kamar yadda kuka sani, muna gabatar muku ne da shirye-shiryenmu akan harkar zamantakewa, kuma muka ɗan tattauna abubuwa da dama wanda suke faruwa a cikin gidan aure ko kafin ma a yi aure, duka muna tattauna irin waɗannan batutuwa. To, a koyaushe dai muna tare da Malam Abdulkadir Al'ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam, dama kamar yadda muka yi alkawari na neman haƙƙin nan, mun ba da bayani kan cewar insha Allah fitowar mu ta gaba za mu ji wani irin dabaru za ka yi ko za ki yi wajen neman haƙƙin nan, tunda ya zama mana dole sai mun nema. Malam, wani dabaru ya kamata a yi?
To, a takaicen takaitawa, domin fitar ta yi mana yadda muke so, akwai dabaru da muka rairayo muku wannan kafa mai albarka domin faɗa kaɗan daga ciki, wanda ƙofa ce da kai kuma za ka kalli yanayi, ke kuma ki kalli yanayi da ake ciki da mijinki, ki ga wa'anne za ki ƙara. Amma dai gamsasshen abu ko kuma abu da ya zama wazihi dole a lura da shi shine ba a karɓar haƙƙi sai da dabara. Allah subhanahu wata'ala shine mawadacin sarki, alganiyu ginal mutlaq, shine da'awa yake cewa ina masu buƙata, ka gaya musu ya sai na Rasulullahi su zo ga mai biyan buƙata. Idan sun tambaye ka ya za su da bukatunsu na duniya duk yawan su, ka ce gani. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watu da'i idza da'ani. Ina amsa addu'ar mai addu'a idan, amma duk da haka Allah ya ce yana da sunaye kyawawa, walawal asma'ul husna, yana da suna mafiya kyawu, fad'uhu biya, ku roƙi Allah da shi. Akwai dabaru za ka ƙwanƙwasa ƙofar addu'a, ka fara da salati ga annabi, ka tsarkake abin da kake ci, ka tsarkake abin da za ka sa na sutura, kai amfani da kalamomi na ladabi. Wani yana halin tafiya, halin tafiya wahala ne ba, yana cikin dabarun roƙon Allah, samun abin da yake gun Allah. Amma da ya addu'ar, ya addu'ar, ya ɗaga hannu ya kira Allah shi kaɗai, ma'aiki ya ce fa anna yustajabu lahu, ta ya za a amsa masa bayan ya ci abinci da haram, ya sa haram, ya guziri da haram. Ashe waɗannan dabarun su ne kala biyu. Na ɗaya, ka ga ta wanne dabara za ka nemi haƙƙin, sannan na biyu, ya za ka kauce wa abubuwan da suke hana mutum haƙƙin nasa ma. Akwai abubuwan da in kai sun soke haƙƙin naka. Misali, mai cin gado ya kashe wanda zai gada, cin gadonsa ya saraya. To da haka mu ma a gidan aure, mata da maza, mu lura sanda za ka nemi haƙƙi a gidan aure, ka lura da abubuwan nan guda shida da za mu faɗe su a taƙaice. Na ɗaya shine fahimtar yanayin da ake ciki. Akwai lokacin da yanayin da ake ciki neman haƙƙi ba naka ba ne. Mun yi wani sulhun aure, ya saki matar bayan shekara 20 da wani abu, suna da 'ya'ya, suna da alaƙa mai kyau. Da ya sake ta, zuciyarta ta kusa fashewa, ashe wane zai iya saki na? Wai sai ya ce ya dawo da ita, yake sa ran kuma ta zo ta manta ta yi komai. Ai tana tauye mara haƙƙi, ba ta yadda da shi, ba ta kaza. Na ce sati nawa dawa? Ya ce ko sati ba ta yi ba. Na ce haba mana, ka kalli yanayin da take ciki na damuwa mana. Mata suna shiga lokacin period, suna shiga menopause suke ce, da can da ma jini yake ɗaukewa, duk akwai yanayika da damuwa take shiga kwakwalwarsu. Haka nan namiji yakan shiga kujuba kujuban rayuwa. Ya in ɗan siyasa ne ya watsa zaɓe, in ɗan kasuwa ne ba ciniki, in ɗan albashi ne wata ya nisa.
Wata ya nisa.
Da abubuwa na rayuwa, baban shi bai da lafiya, babarsa ta mutu ko kaza, wayannan abubuwan ki dinga lura a wane yanayi ake da zan nemi haƙƙi. A kowace ta je gadon asibiti, mijinta sugan shi yayi ƙasa, ya watsu wanwar, aka kai shi asibiti, kwana 2 yana kuma da ya farfaɗo kwana na uku ta je gaishe shi, ta gaya ma ba gas. Ai haƙƙinsa ne, kuma tana aiki.
To ai sai ta sa shi ya ci gaba Eh.
Ya koma. To da haka a kula da yanayi na farko kenan. Sannan na biyu, a yi amfani da tausasawa da nuna ƙauna. Lallai wanda za ka karɓi haƙƙi a gurinsa, ka sai kai kaffa kaffa. Mu kula da 'yan Fulani, suna tatsan nonon sanuwa, suna shafa ta ko suna duka ta da sabo da tausasawa. Haƙƙi wani abu ne mai nauyi. Wani mahaukaci ya taɓa taya wani mutum aiki, da ya taɓa shi, ya taya shi, mutum yana cikin mutane, sai ya zo ya ce a ban haƙƙina. Ya ce masa haƙƙinka kuma? Ya ce eh mana, ba na taya ka ɗaukan kayan abinci na kai ma gida ba, ko dan kana ban abinci kullum kana nufin kyauta nima. Kalmar kaɗai ta haƙƙin Tana firgita mutum.
Sosai.
Wani abokinmu ya rasu ma musu fa, Allah ji kansa, in na so kansa ce ban haƙƙina.
Wai.
Ya ce sai ya ji wani dar a cikin zuciyarsa.
Shi ne ai.
To dole sai an fi amfani da tausasan kalamai da kalamai na ƙauna. Kada mu yadda in mun karɓi haƙƙi wanda ya ba mu haƙƙi ya ma je ya mutu. A'a, sannan abu na uku akwai goya buƙatarka da amfanuwar abokin zama. Daga cikin manyan abubuwan da suke sa haƙƙinka ya fita da sauri shine ka ga wanda zai baka haƙƙin me za ka yi mar. Misali yanzu in maroƙi ya je gurin sarki ko basarake sai ya mai kirari ya kambama shi ya ziga shi.
Sosai sosai.
Sai shi kuma ya iya bashi abinsa. To kina gida kina son buƙata, kina son a yi ɗan wake ko a yi wani abu na daban, to ba lallai ki zo tsage tsage mijinki ka ba da kuɗi a kaza ba. Goya buƙatarsa, yana da ƙaramar ya sunan babarsa ne, sai ce kai kuwa Aisha tana son cin ɗan wake, wallahi ɗazu a maƙota, sai ki ga kuɗin ɗan wake ya fito. Kana da buƙatar matarka ta yi wani abu wanda zai amfane ka, kana da buƙatarsa, goya buƙatar da amfaninta. Goya buƙatar da amfaninta. Amma in ya zama buƙatar ka ce zalla, zai ƙara aure, kin zo ba kya so ya ƙara aure, kina masifa. Dan me za ka ƙara aure bayan mu ba mu ci mun ƙoshi ba, bayan baka gama biya mana buƙatu? To ai duk a buƙatar da kika faɗa taki ce.
Ta ce kai ‘ya'yanta shi ke kawo
Shi kuma ƙarin aure ne nasa, kina so ya bar nasa? A'a, ki goya buƙatarsa da taki. Ce ne misali, wallahi fa hajiya ta tsufa, kin ji magana ƙarin aure dan yana da ɗaki ɗaya, ce ne kaga fa umma ta tsufa, babarsa kenan, gara ka da ita kusa da kai dan a ci gaba da lura da ita kaza da kaza. In ya da ita an sa ta a ɗakin amarya, kin kashe magana aure.
Shi kenan.
Ki goya buƙatar ki, mu koya mata a dinga dabaru ne.
‘Yan dabaru ne wannan da wayo.
Eh, haka muke idan za mu roƙi Allah sai mu yi wa annabi salati. Allah yana son a yi wa annabi salati, yana son ka kaɗaita shi sai mu kaɗaita shi, yana son ka roƙe shi kaɗai sai mu roƙe shi kaɗai, sai ka ga buƙata ta biya. Abu na huɗu shine gajeriyar sadaukarwa. Duk sanda za ka yi za ka nemi haƙi, to ka ɗan yi wata sadaukarwa gajeruwa. Muna cewa da gajeruwar sadaukarwa, kada ka yi sadaukarwa mai ƙarfi sosai. Anti Lami, ki zo ga maneman aurenki guda 10, dukansu masu kuɗi waɗanda suka cancanta, ki zo ki auri wani wanda ba layinki ba ne, ba ajinki ba ne, ki dage ki ɓata da iyayenki a kansa. To lokacin da ya zo ya miki abu na ba daidai ba, zuciyarki za ta iya fashewa. Za ki ga duk ƙoƙarin da ne shi ya saka lokacin karɓar haƙƙi a sadaukarwa, amma gajeruwa. Gajeruwa. Ya zo kuku biyu ne a gida, ke kina da 'ya'ya turmus, waccan batta da 'ya'ya, ya karɓo hutu na kwana 5, ce ne masa to ka kwan huɗu a gu kaza mana, ka samu ka ɗan kwanta tun da kana da ɗaki. Gajeruwar sadaukarwa. Sanda kika goya taki buƙatar za ta shiga gidan ma'aiki wacce ta yafa kwananta, sai kuma aka batta a mata har ma'aiki ya yi wafati. To wannan yana ɗaya daga ciki. Ki dinga ganin sadaukarwa, me zan sadaukar, me zan bayar. Man ɗalibar ula sahirar layali, me son ɗaukaka ya hana ido bacci. Ka tashi kai ƙiyamun laili, kai ijtihadi. Kin ga ka sadaukar da bacci domin ka sami ɗaukaka. So kin ga sadaukar da daren sai ya haƙura da wani abun sai ya samu wani abun. To sannan abu na biyar shine kaucewa nuna isa ko cancanta. Lokacin duk da ka zo karɓar haƙƙinka, kai amfani da kalmomin da suke nuna ka cancanci wannan haƙƙin, ba ka ƙarfafar mai haƙƙin ya baka haƙƙi. Ko da yaushe ka je gurin Allah, shi ya alƙawarin amsa addu'a, amma ƙasƙan da kai kake, kana nuna in ya maka alfarma ce. To wata ran ka gane samun haƙƙin kake so ba isar kake so ba. Da yawa muna son haƙƙi kuma muna son a ba mu shi muna isassu, kuma ba haka baya cikin sunnar rayuwa.
Ina ina.
Shi yasa ake cewa a yadul uliya hairun wa afdal min yadis sufla. Lokacin duk da wani zai baka wani abu, hannunka ne a ƙasa. To lokacin da zaka karɓi haƙƙi, ka gane yanzu abin ya canja. Ka yi kaffa kaffa, kada ka nuna cancanta da isa. ‘Ya'yana ne dole su bi ni, dole ne musu kaza ne, wannan gorin kaɗai sai ya rushe abin da kai. La tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha. Kada ku ɓata ayyukanku na alheri da gori da maganganun cutarwa. Saboda haka dole sai ka wannan cancanta da ƙababar, wallahi tana yi wa wanda zai ba da haƙƙin nauyi. Mu duba ko da addini, Allah ne ya halicce mu, yana da haƙƙin da ya fi na kowa ƙarfi a kanmu. Amma idan zai kiran mu da wasu abubuwan, sai ka ji haruffan masu daɗi ne. Ya ibadi, Ya ibadi, sai ki ji Allah yana kiran ya ayyuhal ladina amanu. Har wani malami mai azanci a kurin karatu yake cewa zaka duba mafi tsawon aya a cikin Ƙur'ani wacce Allah ya da muminai ce, ake musu lallashi da wata magana mai daɗi akan kuma abin da ya shafe su. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu. Ya rufe ta da ya buɗe da ya ayyuhal ladina amanu, ya ce ku ji tsoron Allah kuma. Saboda haka dole in za ka yi amfani da abu ka cire ƙababa da isa. Allah subhanahu wata'ala ya ce saboda rahamarsa Allah sai ya saka ka ma'aiki ka zama mai sanyin hali. Walau kunta faddan galizal qalb, da ka kasance mai kaushin hali da nuna isa da ƙababa da sarauta, da wasu ba su biyo ka ba. So da haka mace ki mance ai haƙƙina ne, ni matarsa ce, dukkan haƙƙin ne kika cancanta. Akwai abin da haƙƙinka ne amma baka cancanci samunsa ba. A fitowa ta gaba za mu faɗi abubuwan da ya kamata a kiyaye, a lura da su gurin neman haƙƙi in Allah ya da. Na ƙarshe shine kaucewa fusata. Kaucewa fusata. Kakka fusata lokacin da kake neman haƙƙinka, ka sa haƙƙin a gaba. Me kike so mijinki ya yi? Ya baki ki karatu. To hirar faɗa babu. Duk dabarar da za a yi ki kalli karatun kawai. Za a banni in karatun me da me zan yi in samu ka. Da yawa mukan zo da buƙatu sai mu yadda su a hanya mu koma wasu. Ka zo matarka bata girki kuma ka ƙare da yin da zuwa biko. To ka zake ta, ka zage ta. Madadin kai dabarar da za ta yi girki. To mu gane buƙatunmu, mu daina a fusata lokacin da haƙi yana da wahala. Allah ya magana akan sallah ya ce inna laka biratun ila alal khashin, tana da tsauri sai khushu'i ne yake sa a daure. So da haka mu gane haƙƙin da wahala karɓarsa. So mu daina fusata, mu daina cewa. A taƙaice su ne abubuwa guda shida. Na ɗaya, fahimtar yanayin dabarun da ake bi na gurin karɓar haƙƙi, fahimtar yanayin da ake ciki, amfani da tausasawa da nuna ƙauna. Dabarun karɓar haƙƙi a gidan aure guda shida da muka tattauna kenan. Na ɗaya, fahimtar yanayin da ake ciki, amfani da tausasawa da nuna ƙauna gurin karɓar haƙƙin, sannan goya buƙata da amfanuwar abokin zama ko abokiyar zama, ka goya buƙatar ka. Sannan na uku, na huɗu, gajeriyar sadaukarwa, a ga me za a sadaukar don a samu wani abun. Sannan na biyar, kaucewa nuna isa ko cancanta, ƙaba ba ta sa mai ba da haƙƙi ya bayar. Sannan na shida na ƙarshe, kaucewa fusata, a amfani da harsashin roba. Dan haƙƙin bai samu ba, kada a fusata, a kuma tarawa tafiyar da tsawo.
Kada a fusata ba.
Allah ya datar da mu.
Amin, amin. To masu sauraron mu, za mu gintse shirin a nan. Mun dai ji 'yan dabaru da shawarwari da aka bayar game da yadda mutum zai yi, za ka yi ko za ki yi domin karɓar haƙƙi a gidan aure. Za mu gintse shirin a nan a madadin Malam Abdulkadir Alhamad Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Kar a manta a yi subscribing, liking, a yi sharing. Ni Lamis Mai Murtala nake mana.